بسم الله الرحمن الرحيم.
Cikin karance-karance na nake karanta wata tambaya da hawariyawa sabon Annabi Isa alaihi salam suka yi masa. Sun yi masa tambaya ne akan menene hududi. Idan Ubangiji ya yi zancen kafirai, ya yi zancen wuta, yake cewa to zan muku kwatance, ba zan iya gaya muku hakikar menene hududi ba, ya ce amma zan muku kwatance. Yace da duniyar nan za a cika ta da riɗi har ta dankare da sama. Yace bayan shekara 100 tsuntsu ya zo ya ɗauki ƙwaya ɗaya. Yace kafiran da suke wuta da za a gaya musu cewa idan wannan riɗi ya ƙare za su fita, ya ce da sun samu sauƙi.
رسول الله، أشهد أن محمد رسول الله، حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، سيدنا محمد رسول الله.
مناه وهذا أعطى وهذا أسأله وهذا أسعى أحمده على ما أعطى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وحده لا شريك له شهادة من شهدها يبلغ مناه. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم عرضه ولقاه، وسلم تسليما كثيرا. استغفروا ربكم إنه هو الغفور الرحيم. وأمركم بتعجيل التوبة قبل أن يبلغ الآجال منتهى. واعلموا يا عباد الله أن من ذكر الله ذكره، وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله، وأجيروا زمانكم من ولهم يومئذ لله. يتقارب الزمان، ينقص وتظهر فتنة.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الله إنه يعلم الجهر وما يخفي ونيسرك لليسر. فذكر إن نفعت الذكر سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيي. قد أفلح من تزكي وذكر اسم ربه فصلي. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إنها الحجرات معروف.
Allah ya saka da alkhairi, ya zo ya ɗau abansa. Ok, wanda ya samu da duma, da Allah akwai mai ita wanda yake. Ko Allah ya kawo Malam Yahaya mai dan to gashi nan sai da kansa. Mahaifin Alhaji Usman Da'awa an Charity Foundation shi ne Allah ya kawo. A don ka san alkhairin da aka shuka an fara girba. Abinda mahaifinsu ya shuka can ma yake ci gaba da shukawa. Kuma ake umarta ku kawo 'ya'yanku makaranta. Alkhairi ne, ba a buƙatar komai, ana yi ne don a raya al'umma. Ba wani taimako da za a yi. A yanzu limamin masallaci shi ne ga shi, kuma al'umma suna gaggaisawa da shi. Yan cikin garin Kufuri naku ne namu yi masa murna da wannan matsayi da ya samu na addinin musulunci. To Allah ya saka mai da alkhairi, kuma Allah ya saka musu da alkhairi. Daga garin Kano State, shi ma Allah ya kawo shi wannan guri.
Ai lalle abun farin ciki da malam, barka da ƙwarai da gaske. Wannan gari kadai tunda ake ma tunda wanda aka kafa nan bai ban ce an yi taro irin wannan ba. Ga jama'a bayan Allah iri iri, ga hafizan Qur'ani, ga masana hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ga ma'aikata. Allah ya ƙara daraja, Allah ya muku albarka, Allah raba mu da duniya lafiya, Allah ya kiyaye mu daga dukkan sharri. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar.
Yana ina mai interview? Bismillah. Interview yake musu sai da Allah a
Godiya ba ma za ta misaltu ba. Bayan
saurara da Allah, an tsaya ko an tsaya da Allah, da Allah ku dan tsaya.
Aminci tabbata a bisa shugaba alaihi salatu wasalam. Jama'a da suka zo wannan wuri an yi farin ciki ma ba zai iya misaltu ba. Sai dai addu'a Allah zai saka da alkhairi. Yadda kowa ya zo gidan nan lafiya, Allah ya mai da kowa su gidansa lafiya. Allah ya masa sakayya da alkhairi. Allah ya wannan bayan Allah wanda suka gina wannan alkhairi, Allah ya gina musu gida a aljanna. Allah ya shi amfani Allah bayan Allah wanda suke cikin wannan murna, Ubangiji Allah ya kowa sakamako da gidan aljanna.
Rage surutu da Allah, saurara da Allah, rage surutu da Allah, rage
Assalamu alaikum. Waniya da dukiyoyinsu da jikinsu da ƙarfinsu da jininsu, Allah ya musu sakayya da alkhairi. Allah ya amfani zuriyarsu, Allah ya gina gidajensu, Allah ya gina gidajensu, Allah ya musu sakayya da alkhairi, Allah ya gina musu alkhairi. Assalamu alaikum. Akan a ba mu haɗin kai don neman taimakon dan fahimta, dan mu ma dai ba sanin muka yi ba, taimakon Allah kaddara ce.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, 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 alhamdulillah,
La in shakartum la azidannakum. Nan muka tsaya. La in shakartum la azidannakum.
alhamdulillah, alhamdulillah. To ina kira ga 'yan uwana matasa akan su ba mu haɗin kai don neman dai dan fahimta dai dan wasu abubuwan dai wanda Allah ya fahimtar da mu da kuma wanda mu ma dan ƙoƙarin ku ba ku wanda za a je a ƙaro yanayin karatu. Dan saboda duk mutumin da yake azanto wanda yake zaune a matsayin ya ɗan fahimci wani abu kaɗan, kai baka ba wanda yake zuwa ya tambaye shi. To kaga ba shi ma ba ya da ƙoƙarin wanda ya je ya nemo ƙari. Amma in ya zama ana zuwa ana tambaya, kuma dai tunda wasan nan muka yi ba a matsayin mu na matasa. To in ya zama ana zuwa da taimakon Allah, in Allah da kawo za mu ƙara samun ƙwarin gwiwa akan dan neman yanayin dan yadda za mu fahimci yanayin addinin namu da taimakon Allah. Kowanne akwai ɓangaren irin taimakonsa. Ina kira akan matsayin cewa
A daina dannuwa da Allah jama'a.
duk mutumin da yake azanto wanda Allah ya bashi rayuwa, matuƙar yana cikin halin lafiya lau, yana da akwai ne ba shi da akwai ne, yana da abin taimako.
Ba shi hanya ya shigo ladan.
Ai wanda yake da iko akan matsayin yana da wadata akan matsayin zai taimaka da aljihunsa ne da ƙarfinsa ne, wanda ba shi da ikon ba Allah mai dan kowane akwai yanayin tsarin da Allah ya masa. Mutum da ƙarfinsa ne da lafiyarsa ne duk da komai, ai akwai hanyoyin taimako da yawa. Dan yana kira ga ƴan uwa da iyaye da kakanni da malamanmu da ƴan uwana matasa akan Allah na mu taimakawa kanmu akan mu dan riƙa zuwa makaranta. Allah ya fahimtar da mu, Allah ya fahimtar da mu, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa gama lafiya, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu
Bismillahir Rahmanir Rahim. Lam sa'ina Muhammadin wa ala alihi tayyibin tahirin wa sahabatil akram man lam yasan la min din wa ba'd. Wannan ƙungiya ta gina wannan masallaci da makaranta, muna mata fatan alkhairi. Inda aka fada allura Allah kamar da dutsen Uhudu. Allah saka masa alkhairi, Allah ya ƙara arziki, Allah kiyaye imani, Allah ya sa a gama lafiya, Allah ya zuriya albarka. Amin. Lokacin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kowanne akwai irin basirar da Allah ya bashi ta yadda zai ba da shawarwarinsa a tafi da al'amura na harkar makaranta da masallaci da kuma lamarin gari gabaki ɗaya. Kowa ya shigo da basirar da Allah ya bashi ya kawo gudunmawarsa, kuma a kiyaye kullum abubuwa wanda ba su dace ba wanda za su haddasa fitina a cikin gari. Muna son mu samu zama lafiya da haɗin kai. Wani ya ce wa sun bi hablillah jami'an wala tafarraqu. Ku haɗa kanku kada ku rarraba. Wannan shine addinin musulunci, shine abin da Allah da ma'aiki suka yarda da shi. Shine magana ta gaskiya. Za a samu tsira zuwa gobe kiyama insha Allah.
Allah ya saka da alheri.
Kowa abu ne, dukiyarka ce, ƙarfinka ne, shawara ce, ka tsaya tsayin daka ka tabbatar da garin ka zauna lafiya, ci gaba da lamarin addini komai ya tafi daidai.
Allah lamunce.
Saboda na baya su ma su samu ci gaba.
Allah ya saka da alheri.
To alhamdulillah, ai mu yau ba mu iya cewa ga irin farin cikin da yake za mu iya nuna shi. Sai dai godiya ga Allah subhanahu wata'ala da kuma al'ummar da suka zo suka gina mana wannan katafaren masallaci da ainihin makaranta da bohol. Da fatan Ubangiji Allah ya kai ladan a gare su alfarma annabi da alqur'ani. Allah ya sa ya zama shine sanadin shigar su aljanna alfarma annabi da alqur'ani. Kuma da fatan Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwar aiwatar da irin wannan abubuwa a wasu sassa daban-daban na ƙasar na alfarma annabi da alqur'ani.
To a ƙarshe wani kira gare ka ga mutanen yankin ka?
To da ƙarshe ni kiran da zan yi a gare su shine a wannan abu da Allah ya kawo mana mu haɗa kanmu mu zo mu kula da shi domin kan mu sami matsala a tare da shi. Kuma kamar wannan makaranta da aka asasa, ina kira ga iyayen yara da su kawo 'ya'yansu wannan makaranta domin zuwa gaba mu ma Allah ya taimake mu mu yaye waɗanda za su zo su zama wasu abubuwa ba a garin ba ma a ƙasar gaba ɗaya.
To za su buɗa mana dole mu shiga. Ina jin ya ce.
عليها وتركوك قائما. ما